Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Tawa soyayyar kashi na uku na marubuciya Ummi Khairat. Bayan Afiya ta shiga ɗaki, harara ta watsa wa kayan da ta ci karo da su da shigarta ɗakin. Sai a lokacin ta tuna da cewa Anna ta bar mata kayan za ta gyara, wanda ita ta faɗa ne kawai, amma ba za ta iya gyara wannan uban kayan ba. Na jikinta ta cire ta watsa su a kan 'yan uwansu, sannan ta shige toilet. Wanka da alwala ta yi, ta fito ɗaure da guntun towel. Gaban miro ta zauna ta gyara jikinta, sannan ta saka wani guntun wando da riga, kana ta zurma ƙaton hijabin ta, ta tada sallar la'asar da ta yi da ta rasa. Tana idarwa ta cire hijab ɗin shi ma ta yi watsi da shi gefe, ta fita zuwa falo. Zaune ta tadda Anna kamar yadda ta bar ta da tagumi hannu bibbiyu, da alama ta yi zurfi cikin tunani don ba ta ma lura da fitowarta ba. Faɗawa kanta ta yi kamar wata 'yar bebi tana kwaɓa fuska. "Anna, please, custard nake so." Sai a lokacin Anna ta dawo daidai tare da sa hannu ta ɗago Afiya da ta kanannaɗe ta cikin yanayin damuwar da take ciki ta mata magana. "Ba na koya miki yadda ake yi ba, maza ki je ki yi in gani ko kin iya." "Amma na gaji fa Anna, ni kuma ni kawai ki yi min don Allah." "Ashe kuwa ba za ki sha ba," Anna ta faɗa tana kau da kanta gefe bayan ta janye jikinta da ta danne daga dannewar da Afiya ta yi mata. Jikinta a sanyaye ta sake riƙo hannun Anna don ta tsani ganin Anna cikin damuwa da rashin walwala. "Ki kwantar da hankalinki ki yi min addu'a kin ji Anna, insha Allah alkhairi ne tarayya ta da shi. Ki kuma koma normal ki yi watsi da duk wata damuwa. Don Allah kin san ba na son ganin ki a cikin damuwa ko?" Ajiyar zuciya Anna ta sauke tana murmushi wanda bai kai har zuci ba tare da riƙo kumatun Afiya duka biyun. "Insha Allah zan taya ki da addu'a ‘yata, inda alkhairi Allah ya tabbatar ya kai mu lokacin mu sha biki, in kuma babu Allah ya watsa lamarin ya yi miki zaɓi na gari. Tukunna ma ya sunan jikan nawa?" Cikin murna ta ce, "Wannan ita ce Anna ta, Allah ya amsa addu'arki ya bar min ki har abada," ta faɗa da haƙoranta a waje. Ganin fara'a a fuskar Anna sai kuma ta sa yatsa a baki alamar tunani, kana ta juya ta dube ta. "Ni fa ban ma san sunan shi ba Anna, me kike ganin sunansa zai zama?" Fito da ido waje Anna ta yi kafin ta saki dariyar jin shirme irin na Afiya. Yanzu duk ma ikirarin san da take yi masa ma ashe ko sunansa ba ta sani ba. Yanzu duk wannan soyayyar ashe ko sunan masoyin ba a sani ba, lallai mai Afiya ke kuwa soyayya kike ta mafarki kam. Buga ƙafafu ta shiga yi a ƙasa. Ta ce, "Ni fa ba mafarki ba, har a gaske ma ni ai ban san sunansa ba ne, amma na ji wani yaronsa ya kira shi da Oga, to kawai ina ji dai sunan shi Oga." Dariya Anna ta shiga yi kamar za ta shiɗe, lallai ‘yarta ta cika auta, jifa wani wauta, ko ina ta taɓa jin sunan mutum Oga oho. Tashi ta yi ta canja kujera tana juyawa Anna ƙeya ganin ta mai da ita wata shashasha. Sai da ta yi dariyarta ta gama kafin ta koma kusa da Afiya ta zauna. "Kin ga mu koma zancen gaskiya, ta ya za a ce kina son mutum amma ba ki san sunan shi ba Afiya, ai wannan shirme ne. Sannan kuma a ina kika taɓa jin sunan mutum na gaske wai Oga? Hakan da kika ji ana faɗa masa girmamawa ce na shugaba a gun wanda ya faɗi sunan. Kar ki je wani wajen aiki ki ji an ce Oga ki ce sunan mutum ne, wallahi dariya za a yi miki. Ai dai ban sani ba ne kuma shi ne kawai sai ki ta min dariya. Ganin yadda ta fara matsu hawaye ya sa Anna ta shiga lallashinta don kaɗan daga aikinta ne ta fara rusa kuka. Anna tana baki haƙuri, Amma dai ya kamata ki nemo sunan shi. Ba kya tunanin babanki ya iya tambaya ko Ammar? Shiru ta cikin yadda da batun Anna, lallai ya kamata ta san sunan shi, amma ta yaya shi ne ba ta sani ba. Amma ai ga Anna ta san za ta nemo mata hanya. Juyawa ta ta ce, "Ya zan yi, Anna?" Shiru Anna ta yi cikin nazari kafin kuma ta sauke numfashi. "Ki manta da shi kawai, yanzu tashi ki je ki haɗo custard ɗinki ki sha, za mu yi magana anjima." Ɓata fuska ta yi don haka ba haka ta so ta ji ba, sai dai ganin yadda Anna ta haɗe rai ya sa ta miƙe zuwa kicin, wanda sai lokacin na lura da shi a cikin falon. Tana shigewa Anna ta sauke numfashi cikin tausayin yarinyar. Allah ya gani ba a ranta take hirar yaron ba, sai dai ganin da gaske Afiyan take yi a kansa ya sa ta biye mata. Kamar yadda ta faɗa, addu'a kaɗai za ta mata, don a yanzu kam ba ta da yadda za ta yi da Afiya. Ihun da ta fasa daga kicin ɗin ya sa ta bi ta da sauri don ganin lafiya. Birki ta ja daga bakin ƙofa ganin yadda a mintuna kaɗan kicin ɗin ya koma sama a ƙasa ba kamar yadda ta bar shi ba. Da idanu ta shiga bin kayan kicin ɗin, tukunyar da take damun a ciki ta faɗi can gefe, komai ya zube. Gefe ɗaya kuma gwangwanin madara ne shi ma a ƙasa, kusan rabi ta zube. Haka shi ma sigar da ta ɗebo a kwaf ɗin ya yi gefe, haka shi ma sigan ya yi nasa waje. Komai dai ya zauna da ɗuwawunsa a gefe guda, don hatta garin custard ɗin ma ya watse. Ɗago idanunta ta yi daga kallon kicin ɗin ta sauke a kan Afiya da fuskar ta fal ruwan hawaye yake gudu, ta fara cin karo, sai kuma hannun da ta riƙe tana jijjigawa. Da sauri ta shiga tsallake kayan ta ƙarasa gare ta tare da riƙo hannunta. Afiya bayan ta kashe ta riƙo hannun Afiyan bayan ta kashe gas ɗin da har lokacin ci kawai yake. Yadda hannun ya yi jawur ya sa ta san ƙonewa ta yi, shi ne ihun da take yi. Jiki a sanyaye Anna ta ja hannunta zuwa falo tare da zaunar da ita a kan sofa. Ita kuma ta wuce bedroom ɗinta da ke kallon na Afiya. Man zafi ta ɗauka ta koma ta shiga shafa mata a wajen da ta ƙone ɗin, kuma sai faman shu da baki take yi, hawaye kuma kamar yadda aka buɗe famfo haka yake zuba. Ita kanta Anna hankalinta a tashe yake gaba ɗaya don ba ta san me za ta faɗa wa Alhaji Ƙarami ba a yadda ya tsani ko ƙuda ya taɓa masa jikin Afiya, sai kuma gashi ita ta mata sanadin ciwo a jiki. Da na sani mara amfani ce ta rufe ta, don ta san faɗa kam sai dai ta toshe kunne, amma zai yi shi ne har sai ya gaji, don a kan Afiya idanunsa rufewa suke ruf. Tagumi ta zuba cikin rashin mafita tana kallon yadda ta jingina jikin kujera, idanunta a rufe, tana sauke ajiyar zuciya. Ki yi haƙuri, ba na aike ki kicin ba ne don ina so ki ƙone, ina so ne ki zama ke ma kamar matar gida, kamar kuma kowace budurwa. Sai yanzu nadamar hakan nake, dan da ban ce ki je ba da ba ki ƙone ba. Ki yi haƙuri kin ji, bari na faɗa Alhaji Ƙarami ko Ammar su zo mu je asibiti. Buɗe idanunta da suka yi ja ta yi tana kallon yadda gaba ɗaya Anna ta yi wani iri. Ta sani ba komai ya dame ta ba kamar zafin da ta san za ta ji da kuma faɗan da Fafan zai yi mata. Me laifinki, Anna? So da ƙaunata da kike yi kamar 'yar cikinki ko kuwa don gyara rayuwata da kike ƙoƙarin yi? Kin ga Anna, ba ki da wani laifi ko ƙanƙani, don kuwa abin da duk uwa za ta yi wa 'yarta kenan. Kin yi ƙoƙari kin cike gurbin rashin Nana gare mu, kuma ko da yaushe muna godiya a hakan. Please Anna, kar ki faɗa wa Papa kin ji, kin sani sai yanzu ya tashi hankalinsa da na kowa. Har yanzu gani yake yi ni ɗin yarinya ce ban gama girma ba. Ga shi har na fara soyayya ma, kuma nan kaɗan zan yi aure.
Komai Anna? Ta ƙara shi cikin tsigar tsokana duk dan ta san Anna tana so Anna ta manta da komai hankalinta ya kwanta. Dungure mata kai Anna ta yi cikin tsananin so da ƙaunar da take wa Afiya. Ita kanta ta sani tana ƙaunar yarinyar irin yadda take tunani da Allah ya ba ta haihuwa to fa ba za ta so abin da ta haifa ɗin ba kamar yadda take son Afiya. Yarinyar tana da shiga rai ga hankali da nutsuwa da hangen nesa, hatta dai bata dai da wauta da gaɓinta wani lokacin, amma kuma akwai kaɗan, amma kam ba ta da wata matsala. In tana tare da ita har mantawa take ba ta da wani alaƙa na jini da su, don yadda take nuna mata ba su da wani wanda ya fi ta. Tashi mu kalli fim ɗinmu, kin ga lokaci ma har ya ƙure da minti 5. Da sauri ta sauka a kan rug kusa da Anna tare da kwanciya kan kafaɗarta, inda ita kuma ta mai da hankali wajen canja musu channel zuwa Zee World da ake series series. Yadda take son wannan series ɗin na Sajinul Hub ɗin ya sa Anna ita ma ta fara kalla, sai kuma ta ga tabbas akwai kyau. Duk da jigon labarin akan soyayya ne, amma kuma akwai gwagwarmaya sosai a ciki, kama daga cikin gida har zuwa waje. Nan suka shantake wajen kallon ko kallo kallo, kowanne ya yi shiru kamar baya wajen, yayin da hankulansu gaba ɗaya yake kan TV. Sai da aka gama sannan Anna ta tuna ba ta ma yi dinner ba, hakan ya sa ta bar Afiya gaban tibin, ita kuma ta wuce kicin. Sai dai tana wucewa ita ma ta kashe kallon ta kwanta rigingine tare da janyo wayar ta ƙirar Samsung latest version. Hoton da ta buɗe wanda ta yi masa ba tare da ya sani ba lokacin da yake kusa da ita yana magana da Salihu. Ƙurawa sikirin ɗin ido tai kamar shi ɗin take gani a zahiri, yadda ta yi zooming hoton kai ka ce za a ambace shi ya amsa. A hankali ta kai hannu ta shiga shafa kyakkyawar fuskarsa tun daga kan girarsa ta fara zanawa kamar mai zane. A haka haka har ta gangaro kan dogon hancinsa da yake nan ba siriri da shi. Haka dai ta ta ƙura wa hoton ido sosai tana yaba irin kyan shi. Lokacin da ta sauke hannunta a kan gemunsa sai da ta lumshe idanu yadda ya yi mugun burge ta a cikin hoton. Fiye da minti 4 idanunta na rufe kafin ta buɗe har sun ɗan canja kala saboda tsabar yadda take jin sa a ranta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da ajiye wayar ba tare da ta fita daga gallery ɗin ba ta wuce toilet. Gaban mirror ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo kamar wadda ke neman wani abu a jikinta. Kwata-kwata hankalinta baya kan kallon fuskarta wadda ta reflecting ta mirror ɗin. Tunaninta kawai yadda za a yi ta gan shi, so take kawai ta san sunan shi domin ba za ta iya jurewa ba. Sanar da Papa da ya Ammar za ta yi kawai a san abin yi don zuciyarta na gab da fashewa. Sai dai ba ta son ta yi maganar ba tare da ta san sunan shi ba don kar su ɗauke ta wata mara hankali su mata dariya kamar yadda Anna ta yi mata. Ruwa ta watsa a fuskarta ta sa towel ta fito kan bed ɗinta ta tadda Anna zaune hannunta riƙe da wayar Afiyan tana kallo. Kusa da ita ta zauna, hakan ya sa Anna ɗagowa ta dube ta tana haska mata sikirin ɗin wayar. Shi ne wannan ko? A sanyaye ta ɗaga mata kai tare da yin raurau da idanunta da suka cika da hawaye. Don Allah Anna ki faɗa min ta ya zan san sunan shi, kin ga ba na so na faɗa wa Papa maganarsa bayan ko sunan shi ban sani ba, kuma Allah kullum ƙara son shi nake. Idanun Anna na kan sikirin ɗin tana kallonsa.
Don kyau yaron yana da kyau irin mai fuskar hankali. Ko daga cikin wayar nan tana iya hango tsantsar kwarjini da kamala tare da shi. Nutsuwarsa ba ta ɓuya ba ko cikin hoto. Lallai baya ga laifin Afiya da ta kamu da son shi. Don ko duk inda ya kai a ƙaunace shi da yanayin yadda take ganin kamalar shi ya kai. Kin ji Anna, ki ce wani abu mana. Kafin ce komai sai kin tashi mun je kin ci abinci, don yau wuni guda ba ki ci abinci ba. Na zuba miki ido in ga iya gudun ruwanki, sai na ga ke ko damuwa ba ki ba. In kina son sanin sunan shi ki tashi mu je. Ba don taso ba sai don ba yadda za ta yi ta miƙe zuwa falo. Abincin ta zuba mata ɗan kaɗan, sai dai ita a hakan ma ɓata fuska take yi don cewar ta yayi yawa. Haka dole ba don taso ba ta tuttura shi gaba ɗaya don yadda ta haɗe rai ta ga alamun da gaske take yi.